Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ita ma ta ce ba za a bar ta a baya ba, inda ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia don ganin cewar sun ɓarje gumi tare a zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turanci, a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ƙasar Brazil dai mun ga yacce ta jajjage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato kudancin Koriya har da ci 4-1. Inda jerin 'yan wasanta da suka hada da Vinicius Junior, Neymar, Lucas Paqueta da kuma ɗan wasa Richarlison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur suka zira ƙwallaye. Tabbas ƙungiyar ta ƙasar Brazil fa ta nuna iyakar iyawanta kuma ta ba da abin da ake tsammani daga gare ta tun fara wannan gasa na cin kofin duniya. A yayin da ƙungiyar ta ƙasar Brazil dai a daidai wannan lokaci ko shakka babu ta dasa mutane a cikin zukatansu cewa yanzu kan tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda wataƙila za su iya lashe wannan gasa na cin kofin duniya kafin a karkare ta. Ƙasar Croatia ma dai ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshen quarter final, inda za ta kara da ƙasar Brazil bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta.